To a wannan yunkuri da wato Bukola Saraki ya yi, ko kuma in ce 'yan North Central da suka yi na cewa suna son a basu shugabanci, wannan magana ce wadda ba za ta taɓa yiwuwa ba. Najeriya ƙasa ce wanda kowa yana iya takara, kuma kowa yana iya fitowa, kuma kowa zai iya tsayawa takara daga kowane yanki ya fito. Maganar a ɗauko tsarin karɓa-karɓa, jam'iyyu suka kawo mana shi, amma ba asalin ita kanta dimokuraɗiyyar ba. So mu babban abin da muke kira a kai shine su zo a haɗa kai domin a ciyar da Najeriya gaba, a fitar daga ita daga cikin mummunan ƙangin da take ciki. Duk da yanzu cewa kai ya riga da ya kulle, shi kan shi Bukola Sarakin babu wata takamaiman jam'iyya da zaka ce yana cikinta. Wa'inda a maganganun da ake yi yana cewa ya shiga APC, maganganu ne waɗanda suke na ƙanzon kurege. Abinda mu muke gani, tun lokacin da wato ya sauka daga mukamin shi na Senate President, ya ja baya ga harkokin siyasa. Yanda ma kake je irin Malam Nasiru El Rufa'i yake yin raji akan wato kishin al'umma, yake fitowa yake yin maganganu, baka jin maganar Bukola Saraki ciki ko kaɗan. Sai yanzu kuma za a ce wai yana yunkurin su ga cewa sun kafa gwamnati ko kuma sun samu shugaban ƙasa ko wani abu makamancin haka. Akwai wa'inda Allah ya riga ya tsara da cewa ba yanda za a yi, in dai a bi akan tsarin siyasa ne, da za su iya su yi wannan nasarar. Saboda Najeriya ko da yaushe ana kallon ya za a yi a samu wato collective cooperation daga sassa daban-daban, kamar yadda tsarin wato hukumar zaɓe ta tsara akan cewa dukkanin shugaba yana buƙatar ya samu aƙalla 25%.